Masu kallo da sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wani tasha tamu mai albarka. Tashar da take zaƙulo muku sahihan labarai daga faɗin duniya. Za mu leƙa wato jamhuriyar Nijar, a inda ake ta turka-turka tsakanin wato gwamnatin Faransa da kuma gwamnatin sojin mulkin Nijar, bayan da wato kasan farko na sojojin Faransa suka fara ficewa daga jamhuriyar Nijar. Kun ji mu dai, wato sojin mulki a Nijar sun buƙaci wato sojojin Faransa su 1,500 su fice daga jamhuriyar Nijar, a inda 'yan ƙasar suka yi zanga-zanga da kuma zaman dirshan a Eskadire domin dai duk ganin cewa sojojin na Nijar sun fice daga jamhuriyar Nijar. Sojojin dai suna ficewa daga jamhuriyar Nijar bayan da shugaba Macron ya sanar da cewa za a fara wato ɗiban kasan farko na sojojin Faransa su 1,500. Kafin nan dai, kafin ƙarshen shekarar nan da muke ciki, sojojin za su gama ficewa daga Nijar baki ɗaya. A baya dai wato jakada Sylvain Ette ya fice daga jamhuriyar Nijar bayan shi ma da ya sha matsin lamba daga hukumomi da kuma sojojin mulki a jamhuriyar Nijar, kana da 'yan gari waɗanda suka dinga matsanta masa da zanga-zanga da kuma zaman dirshan da suka gabatar a ofishin jakadancin Faransa. A wannan satin da muke ciki ma, makamancin irin wannan sanarwar sojojin mulki suka baiwa wato wakiliyar Majalisar Ɗinkin Duniya a jamhuriyar Nijar. Sun buƙaci dai wato wakiliyar Majalisar Ɗinkin Duniya, sun ba ta kwanaki 3 da ta fice daga ƙasar bayan da ake nuna musu saniyar ware a wato taruka na Majalisar Ɗinkin Duniya da ba a sanya Nijar a cikin wato ƙasashe. Yanzu dai idan har kuna tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo muku, za ku ji mu da cewa kawuna sun rarrabu kan korar da sojojin Nijar ke yi wa 'yan ƙasashen duniya. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko na tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Kawuna sun rabu kan korar da sojojin Nijar ke yi wa ƙasashen duniya. Masu sharhi kan lamuran siyasa a yammacin Afirka na nuna fargaba kan yadda alaƙa tsakanin Nijar da manyan ƙasashen duniya ke ƙara taɓarɓarewa. Wannan na zuwa ne lokacin da hukumomin ƙasar suka umarci jakadiyar Majalisar Ɗinkin Duniya wato Louise Aubin ta fice daga ƙasar cikin sa'o'i 72. Wannan mataki da ke ɗauke cikin wata takarda da hukumomin suka aike wa sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya wato Antonio Guterres, wanda a ciki suka ce shi ne tare da haɗin bakin ƙasar Faransa suka koro tawagar ministan harkokin wajen Nijar daga taron Majalisar Duniya, wato daga taron Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 78 da ya gudana a Satumba a birnin New York, Amurka. Haka kuma sun ce Nijar ta ƙara fuskantar irin wannan ƙasƙanci a wasu tarukan duniya da suka gudana a Nijar wato taso halarta. Sannan kuma wannan ya matuƙar girgiza mutane da dama a ciki da wajen ƙasar, ganin cewa Majalisar Ɗinkin Duniya a mafi yawan lokaci takan tsaya ga maslaha na ƙasashe ba tare da ta sanya siyasa a ciki ba. Ana kallon wannan matakin zai mayar da hannun agogo baya a ayyukan da ƙasashen duniya ke yi a Nijar da kuma ayyukan agaji da Majalisar Ɗinkin Duniya take gudanarwa na jin ƙai. Aubin, wadda 'yar Kanada ce, an naɗa ta a matsayin wakiliyar Majalisar Ɗinkin Duniya a Nijar a watan Janairun shekarar 2021. A watan Disamban bara, Burkina Faso da ke makwabtaka da Nijar ta kori nata wakilin Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙasar, bayan da shugabannin sojoji suka sallami waɗanda aikinsu bai zama dole ba a wato Ouagadougou, babban birnin ƙasar. Wannan ne mataki na baya-bayan nan da sojojin juyin mulkin Nijar suke fuskanta bayan hukunci da suka fuskanta daga Amurka, wadda Ta bayyana cewa ta gamsu a yanzu an yi juyin mulki a Nijar. Amurka ta sanar da dakatar da mafi yawan tallafin da take baiwa Nijar bayan ta ayyana mamayar da sojoji suka yi a ƙasar a matsayin juyin mulki, tare da taƙaita ikonta na ba da agaji ga ƙasar da ke yammacin Afirka. Cikin wata sanarwa da hukumomin Amurka suka fitar a ranar Talata, sun ce za su ci gaba da bayar da wasu kayan agaji ga ƙasar. Tun daga shekarar 2012, Amurka ta kashe aƙalla dala biliyan 500 a Nijar wajen taimaka mata a yaƙin da take yi da masu iƙirarin jihadi a ɓangaren Sahel, inda aka tabbatar ƙungiyoyin da ke kai hare-hare a yankin suna da alaƙa da Al-Ƙa'ida da kuma IS. Nijar ita ce ƙasar da ta fi samun taimakon sojin Amurka a yammacin Afirka, kuma ita ce ƙasa ta biyu mafi girma a yankin Sahel. Akwai sansanonin sojin Amurka na sojin sama da ake kira wato Air Base 201 a Nijar da ke Agadez, da kuma wata da take arewacin ƙasar, sai kuma na Air Base wato 101 da ke Yamai, babban birnin ƙasar jamhuriyar Nijar. Wannan ya sa sojojinta suka kai 1,100 a ƙasar. Za ta dakatar da duk wani taimakon da ba na jin ƙai ba, ciki har da horar da sojojin Nijar. Amma za ta ci gaba da amfani da jiragen sa ido kan ƙungiyoyi masu tsatstsauran ra'ayi domin tabbatar da tsaron sojojin Amurka. Akwai kusan dakarun Amurka 1,000 a Nijar waɗanda za su ci gaba da zama a ƙasar. Gabanin wannan mataki sai da ta fara ɓaɓewa da uwargijiyarta wato Faransa. Ta kori wakilan Faransa, wato ta kori wakilin Faransa Sylvain Ette, tare da neman sojojin Faransa su fice daga ƙasar baki ɗaya. Irin wannan taɓarɓarewar dangantakar ta fara ne da ƙungiyar raya tattalin ƙasashen yammacin Afirka ta Yamma wato ECOWAS ko CEDEAO, wadda a baya ta ayyana cewa za ta iya ɗaukar matakin soji kan Nijar. 'Yan Nijar da dama a yanzu haka na bayyana mabambantan ra'ayoyi wato kan wannan taɓarɓarewar alaƙa tsakanin ƙasarsu da ke ƙarƙashin juyin mulkin soji da kuma manyan ƙasashen duniya da suka dogara da taimakonsu. A yau tafiyar da ake ciki, talaka shi ke wahala, kuma yau duk wanda ya san Nijar ya san tana cikin wahala. A yau jamhuriyar Nijar wato idan ta ce ba ta da ruwa da CEDEAO, ba ruwanta da Najeriya, ba ruwanta da Tarayyar Turai da Amurka da kuma Faransa. A ɗauka Faransa ba ta mana komai tun lokacin da CEDEAO ta sa mana takunkumi, kowa na ji a jikinsa. Kaga shinkafar nan da kake saya jaka 10, yau jaka 10 ake sayanta, in ji wani ɗan Nijar. Wani da yake da ra'ayin wato korar waɗannan ƙasashen ya ce, ni abin mamaki ko kuma ni abin bai bani mamaki ba, saboda Faransa ta fito ta ce bata yarda da wannan juyin mulkin ba, kuma abin da ya biyo baya sun gan shi. Dama mutanen Nijar ba su son Faransa, suna ta kiraye-kirayen su fice daga ƙasar. A yanzu ga Amurka ta fito ta yi makamanciyar wannan magana, ta ce ba za ta bayar da tallafi ba, ba za ta bayar da horon soji ba. Kenan ita ma sojojin nata cewa za su yi su tattara su yi tafiyarsu. Kaga akwai Italiya, su ma duk suna nan, dukkaninsu wanga matakai da Amurka ta ɗauka shine nasu. Alamu na nuna tafiya za su yi. Ina amfaninsu? Yadda Faransa ba ta da amfanin komai, haka nan sauran ƙasashen ma ba sa amfanin komai a gare mu, in ji wani mai goyon bayan korar ƙasashen. Shi kuma wani mai sassaucin ra'ayi cewa ya yi, sauran ƙasashe su tausaya mana, su san cewa ƙasarmu ta Nijar tana amfani da su kamar yadda suke amfani da ita. Kenan lokacin hulɗa ne, mu ba ma jayayya da kowa, abu ne Allah ya kawo shi, kamata ya yi su zo su kama mana, mu ma mu kama, in ya so a fita cikin wannan wahalar. Su ba su son juyin mulki, mun amince, mu ma ba mu son juyin mulki, su zo su kama mana a koma kan tafarkin dimokuraɗiyya, domin in ba za a zauna ba a iya a ciyo kan matsalolin da muke fuskanta a yau. Ƙarshen rahoton namu kenan.
Amma mai kallo da sauraron mu, za ka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara roƙar alfarmaka da cewa idan har wannan shi zuwanka na farko na tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu, kuma mun gode. Bisalam.